Wannan Ali bin Hussein Zainul Abidina jikan Ali bin Abi Talib ne, dan Hussein bin Ali bin Abi Talib ne, Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Ana ce mai Zainul Abidina, mutum ne mai kammala, mutum ne mai natsuwa, mutum ne wanda Allah ya wa kyawu, ga ya cikin Ahlul Baiti, kuma Allah ya sa mai farin jini cikin jama'a. Wataran ana hikaito ya je aikin hajji, sai ɗaya daga cikin, ina tsammanin Abdulmalik ne, Abdulmalik bin Hisham, ko ɗaya daga cikin mutanen Banu Umayya, sarakunan Banu Umayya, shi ma ya je. Ka'aba ta cika irin cunkoson nan da ake za a yi ɗawafi. Ga sarki an zo da lema, sai ana jiran mutane su rage, sai sarki ya shiga ya yi ɗawafi. To Banu Umayya sun zo daga Sham, daga Sham suka zo aikin hajji a Makka. Don haka ana nan sarki yana cikin lema da fadawa gefe, ana jiran jama'a su rage ya shiga, saboda an yi cunkoson da ba a iya rage jama'a. Kawai sai ga wannan Hussein bin Ali Zainul Abidin. Dama akwai wani abu tsakanin Banu Umayya da kuma Ahlul Baiti, wannan sanannen abu ne. Don haka da aka zo kawai yana zuwa sai jama'a suka dinga jayewa, ana cewa ku tsaya ga ala gafarta malam nan ya zo, aka jaye mai ya shiga. A sai wani bafade ya gani sai abin ya bashi mamaki, sai tambayi sarki, sai ce mai wani na wancan? Sai ce ban san shi ba. Eh, ban san shi ba. To sai wani mawaki na kusa sai ce hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wa ta'atuhu wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haramu, hadha ibn khairi ibadillahi kulluhum, hadha at-taqiyyu an-naqiyyu sayyidul karamu, hadha ibn fatimatin in kunta jahiluhu bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, wa ma qawluka man hadha bi dha'irihi, al-urbu ta'rifu man ankarta wal ajamu. Wannan shine wanda ha'u garin nan da kahin a shigo Makka in ya taka zai shigowa, shi ma garin ya san cewa wane ne ya shigo. Wal baitu ya arifu, ɗakin Allah nan da kake gani ya san shi. Wal hillu, duk inda ba Makka ba ta san shi. Wal haramu, Makka ma ta san shi. Hadha ibn khairi ibadillahi kullihim, wannan shine jikan mafi girma, mafi hairin bayan Allah dukkaninsu. Hadha taqiyyu, wannan shine mai jin tsoron Allah nan, annaqiyu, tsarkakakken nan, alkaramu, wannan shine mai ƙarancin nan. Hadha ibn fatimatin in kunta jahiluhu, wannan jikan Fatima ne fa in baka san shi ba. Bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, da kaka ne aka cika annabawan Allah gaba ɗaya. Yace wa ma qauluka man hadha bi dha'irihi, ciwon da kai yi wane ne wannan? Wannan bai cuta tai. Al'urbu ta'rifu man ankarta wal ajamu, da Larabawa da baubayi kowa ya san wanda kai ikari, kowa ya san shi. Yace ma qala la qattu illa fi tashahudihi, shi ba a taba tambaya ta ya ce la a'a ba, sai tashahhud, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, nan ɗaya taba faɗin la, saboda karanci ne shi ko la bai cewa. Yace laulat tashahudu sarat la'uhu na'amu, da ba a ce baban da ashhadu an la ilaha illallah da tahiyya da ake karantawa, da shi duk la ite na'am ce, da shi bai taba cewa la. Irin yayi mai zambo yana cewa kai ka ce baka san wannan ba, kai kana dan Banu Umayya ka ce baka san Zainul Abidin ba. To mutum ne mai karanci sananne wanda aka sani, wanda haka mallanta take, sai kasance an girmama mutum da mallanta abin da mai mulki bai samu irin wannan girmamawa ba. Ga mai mulki tsaye da lema yana jiran a rage ya shiga, shi kuma yana zuwa kowa ya ce a ga Zainul Abidina, ga Zainul Abidina, ku buɗe ya shiga, ku buɗe ya shiga, saboda girmama shi da ake yi. Sananne ne mai girma sosai cikin Ahlul Baiti. Cikin shirin mu da.